Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Zafira ta ce, "Eh mana, kin ga na manta ɗazu ban ɗauko ƙaramar jakar da na zo da ita ba a can ɗakin." Zaina ta ce, "Ki je ki ɗauko mana." Zafira ta miƙe tana faɗin, "Yanzu kuwa ina Umma?" Zaina ta ce, "Tana kicin ina ga." Daga haka Zafira ta fice, sai da ta fara leƙawa kicin ta ga Umma ne ke zuzzuba abinci cikin kuloli. Zainab kuwa na gefenta tana taimaka mata. Kenan har ta kai ma hakimar saƙon nata. Falon ta kalla ba kowa. Hajiya Mama na sashen Abba, Nena kuma tana ɗakinta. Juya ta yi zuwa ɗakin da sallama ta shiga, lokaci ɗaya tana tura ƙofar. Zaune kan gade dirshan ta iske ta tana waya. Gefe ɗaya ga ƙaramin farantin da Zainab ta ɗoro mata Hollandiyar ɗin da kuma ƙaramin kof. Ɗagowa ta yi tana kallon Zafira da manyan idanuwanta, ita ma ta sakar mata nata ba tare da ta yi mata magana ba. Ta nufi wardrobe ta buɗe ta ɗauko ƙaramar jakarta. Gab da Zafira za ta fice ne ta saka baki tana faɗin, "Hai jimana." Da kamar ba za ta waigo ba, sai dai ta waigo tana kallon ta cikin yanga. Dina ta katse wayar da take da Hajiya Maimuna ta kira ta ta ji ko sun kai. Ta ce suna hanya amma sun kusa. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Am, za ki kwashe min kayana da ke cikin akwatunan nan ki jera min cikin wannan wardrobe ɗin. Ba na juran ɗaukan kaya cikin akwati, amma kuma akwai jakunkuna na da shoes ɗina, su ma ki samar musu matsuguni." Cike da mamaki Zafira ke kallon Dina kafin ta nuna kanta tana faɗin, "Wani kike nufi?" Cikin gadara Dina ta ce, "Yes, ke mana. Ko a gida bana aiki da kaina, 'yan aiki ke min komai. Sunan gidan na ga kamar ba ku da masu aiki, ke sai ki yi min mana. Ko don albarkacin ɗanki ko ɗaki da ke ciki na," ta faɗa tana shafa cikin. Zafira ta karkace kai tana ganin bariki kafin ta saki murmushi ta ce, "Lalle kin faɗo. Allah raba ni da zama uwar abin da ke cikinki, kuma wannan aikin da kike magana, ki ɗaga waya ki kira wanda ya yi miki cikin shi sai ya zo ya yi miki daraja abin da ke cikin naki, idiot." Daga haka kawai ta saki ƙaton tsaki ta fita daga ɗakin. Ta banko mata ƙofa da ƙarfi. Wata dariyar shakiyanci Dina ta saki lokaci ɗaya tana faɗin, "Dole ku so shi tunda jininku ne ya ɗiga shi." Da wannan takaicin Zafira ta koma ɗakin Umma ran ta ɓace. Ta iske Zainab ta shigo da farantan abinci, nan suka haɗu suka ci. Zafira na gaya ma Zainab yadda suka kwashe da Dina. Zainab ta ce, "Lalle ne ma gaskiya yarinya shegiyar kanta ce." Zafira ta ce, "Allah ya yi miki tsari da zama da karuwai Zainab. Yarinyar ta sangarce, ga ta kyakkyawa amma kyanta bai amfane ta ba. Allah ya kyauta, gobe goben nan zan koma Kano." Zaina na jin su bata ce komai ba, zuciyarta ta tafi da wani tunani. Ta yaya zamanta zai kasance a cikin gidan nan da wannan mara tarbiyyar? Lallai akwai zama kuwa in dai haka ne. Hajiya Mama ta jima kafin ta tafi, sai da ta ƙara kwantar ma da Abba hankali, ta kuma umarci Nene kar ta damu da komai, ta kula da Dina. Nene ta amsa mata da insha Allahu. Umma taitai ta tsaya ta ci abinci amma ta ƙi. Dole suka ƙyale ta har harabar gidan suka rako ta kafin Haddir ya ɗauke ta zuwa gida. Suna komawa ta labarta Alhaji Tsoho duk abin da ya faru, ta ƙara da cewa, "Ka kira Fatima ka tsawatar mata gaskiya, ka kuma gaya mata ta ba ma Zainullahi matarsa, kada zaluncin yayi yawa." Alhaji Tsoho ya murmusa kafin ya ce, "In kira ta na ce mata me? Bayan ta riga ta rantse, so kike na saka ta ta yi kafara Aminatu?" Hajiya Mama ta ce, "Eh, ai ta yi gaggawa ne, kuma gaggawa dama ai yana tare da dana sani." Alhaji Tsoho ya ce, "To ba zan yi kuwa hakan ba. Tana ganin girma na, ba zan bari ta daina gani ba, duk da na san in na kira ta da kaina za ta janye maganarta. Ba zan yi haka ba. Ko mai ta yi ta yi daidai. Ai uwar Halima take. Na kuma ji daɗi da ta nuna duniya ita ce mai adalci da sanin ya kamata." Cikin mamaki Hajiya Mama ta ce, "Au, kai ma kana goyon bayan ta raba auren yaran nan kenan?" Alhaji Tsoho ya ce, "Ni ban ce ba, dama waye isa ya raba su? Babu. Sai Allahn da ya haɗa abin. Ki ƙyale ta ta sako, yanzu tana cikin fushi ne da takaicin abin. Ku yi mata uzuri. Abin ya yi mata yawa, uwar Halima ce kuma uwar Zainullahi ce, in ta ɗauki ɓangaren Zainullahi za a ce saboda ɗanta ne, yanzu kuma da ta ɗauki ɓangaren Halima sai mu ga laifinta."
Ai ku rabu da ita ta huce zuwa bayan bikin Hamdiya, ni da kaina zan saka a kira min ita, daga ita har Usmanin, na saka su ɗaki na jawo hankulansu yadda za su fahimta. Hajiya Mama ta gyaɗa kai alamun gamsuwa tana faɗin, kuma fa haka ne, Allah ya kai mu, ai bikin ma ya zo. Jiya da muka yi magana da Hannatu ta ce nan da kwana 10 tana tafe. Alhaji Tsoho ya ce, eh, ɗazu Aliyun ke faɗa min sauran sati 2, mun yi maganar kawo kayan aure da ya ce nan za a kawo. Na hana shi, na ce ya ba ma 'yan uwan ita Safiyan dama su je can Abuja su karɓa. Hajiya Mama ta ce hakan yayi, Allah ya sanya alheri. Ya amsa mata da amin amin kafin su ci gaba da hira. Haddir kuwa bayan ya ajiye Hajiya Mama, gidan Zan ya wuce, ya je can ya same shi cikin damuwa, shi ya dinka bashi baki kan ya yi haƙuri, Umma ba za ta raba shi da matarsa ba. Cikin tsinkewar zuciya Zan ya kalli Haddir yana faɗin, Umma fa har rantsewa ta yi kan sai na saki First Love, Haddir. Haddir ya ce, kai kuma sai ka sake ta? Zan ya ce, sai dai in ta ce za ta tsine min zan sake ta, ba domin ina tsoron tsinuwan ta ba. A'a, sai domin na san ba zan ƙara wata rayuwa mai tsaho ba. Tunda ban ji daɗin duniyar ba, gwara na rabu da iyayena lafiya, in na je lahira Allah ya bani dacewa. Haddir ya kalle shi kawai ba tare da ya ƙara magana ba. Shi zai iya dafa Ƙur'ani ya rantse Zan yana yi ma Zaina wani so ne wanda bai san iyakarsa ba. Ya san shi farin sani kamar yadda ya san kansa. Zan ba buƙatu da kuma muradin wanda yake girmamawa fiye da Zaina, wanda abin da ya faru zai ɗora shi matsayin ƙaddara da kuma shiga abokai barkatai. Zaina kuwa da su Zafira na ɗakin Umma, ba su ƙara leƙowa ba. Umma kuma tana ɗakin Abba, can za ta kwana. Nena ce ke ta ɗawainiya da Dina. Da daddaren tuwo Zainab da Zafira suka yi, miyar kuɓewa ɗanya, saboda Abba na so. Dama tun bayan rasuwar Maryama su Umma ba su ƙara ɗaukan wata mai taimakon su ba. Suna haɗa hannu suna girkin su ita da Nene tun kafin yaran su su kawo jiki. Bayan girman Zarina ne ta karɓi iyayenta har zuwa aurenta. Gefe ɗaya su Zafira su ma suka taso, ga kuma Zainab. Mazan kuma dama ba wani aiki suke ba, kuma dukkan su ba a nan garin suka yi karatunsu ba. Sai dai idan sun zo hutu. Bangaren girki kuwa ba ma sa raba shi, kowacce yi take. Sashen Abba ne kaɗai suka raba, tunda wannan ya zama dole, in Umma ta yi kwana 2, Nena ta yi 2. Shi yasa gidan Abba babu babban teburin cin abinci, ma'ana dining. Saboda koda wani lokaci ba a haɗuwa gaba ɗaya, sanda za su kammala na rana yara na makaranta, na dare ma suke taruwa su ci a falo. Wani lokacin daga baya ma sai dai kowa ya ɗebo nashi. Barin ma da gidan ya watse, su Zan suka tafi London da sauransu. Gaba gaba kuma su masu Sadiq suka watse, gidan duk sai yayi rakwa-rakwa. Kuma ba dole bane sanda wannan ke gida wannan ma na nan. Shi yasa ba su damu da haɗakar cin abinci ba. Gaskiya duk wanda ya ji yunwa ya je kicin, akwai akula. Abba ne kaɗai ake shigar mai da nashi falonsa. Ranar kuma da yake jin nishaɗi a baje mai dadduma ya ci a falo cikin matansa da 'ya'yansa. Nena da kanta ta kai Madina nata farantin dinner, amma tana ganin tuwo ta ce ita kan ba ta cin tuwo, sai dai a dafa mata makaroni da kifi. Nene ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta saka Zainab. Zainab na tura baki tana komai ta dafa mata, sai da aka gama ta ce ba ta ma son ƙamshinsa. Fura take so ta sha. Tashi Nena ta yi ta fita, ta ba ma direban Abba kuɗi ya je amso mata fura, kana ta karɓa ta sha. Umma bata ma san wainar da ake toyawa ba. Sai da safe Zainab ke ba su labarin abin da ya faru, domin a gabanta komai ya faru. Mamaki ya kama Umma, tana mamakin Nene wani lokacin da take ɗaukar irin waɗannan iskancin. Tun safe Zafira ta yi shirin komawa Kano, motar haya za ta bi, ta gama sallama da kowa har Abba ma ya sallame ta. Direban Abba ya ɗauke ta zuwa tasha bayan ta ce ma Zaina sai bikin Hamdiya za ta dawo. Da za ta tafi suka sarƙe hannun juna, Zaina kuwa har da hawaye. Ganin Abba ya fito cikin shirin ofis, Zainab yake kwala ma kira ta fito su ajiye ta a makaranta, tana da test da safiyan nan. Sai ga Nena ta fito daga ɗakinta, ta yi wankanta ta shirya. Cikin sakin fuska ta gaida Abba, ya amsa yana kallonta. Daga nan ɗakin da aka sauƙi Dina ta shiga, ta iske ta cikin bargo tana sharar bacci, domin ko sallar asuba ma bata yi ba. Tashinta ta yi tana wani tura baki cikin lallaɓi. Nena ta ce ta tashi ta sauya kaya ta zo ta gaida Abba zai fita. Tun da jiya ba su haɗu ba, kamar ta ce ba za ta je ba, sai wata zuciyar ta kwaɓe ta da cewa mahaifin Zan fa wanda ya haifar miki abin son ki, kuma ko banza ta ga Nene na kula da ita ba kamar Umma da sauran ƙannen Zan ɗin ba. Tashi ta yi cikin kasala ta faɗa toilet ta yi brush ta zo ta yi sallah. Nene ta cika da mamakin ƙarfe 8 na safe ɗan musulmi ke sallah, lalle duniya Sallar mata ta 'yar faki ce da wani mayafi ta naɗe jikinta kan kayan baccin da ke jikinta. Riga da wando masu kauri. Nena ta so ta sauya kaya amma Dina ta ƙi. Ta ma yi gaba ta bar Nene na binta da kallon mamaki. Abba na shirin barin falon, Zainab na bin shi a baya da jakar briefcase ɗinsa. Umma na falon ita ma, ya ji muryar Dina na gaishe shi, ya waigo yana kallon ta cikin mamakin ta ganin ta tsaye sama da ƙasa ya kalle ta. Kana ya iya gane ta, cikin sauri ya amsa mata, bai ma tsaya sauraron Nene da ke mai wani bayani ba, ya ce sai ya dawo. Zainab ta rufa mai baya, Umma kuma ta kaɗa kai ta koma ɗakinta. Sai ga Zainab ta fito daga wanka. Nena kuma ta yi tsuru, Dina kuma miƙa ta saki kafin ta taɓe baki ta koma cikin ɗakin. Har cikin ranta tana jin haushin yadda Nene ta takura mata, ta katse mata baccinta mai daɗi kan gadonta. Koma bayan ta cire mayafin da ta yane kanta da shi, ta koma ta ƙara lafewa bisa filo. Ranar dai Nene ta yi ta wahala da buƙatun Dina, wani lokacin ma har da iskanci a cikin lamarinta, amma ba ta nunawa saboda ita babba ce kuma ba za ta biye ma mara tarbiyya ba, ballantana sanin ya kamata. Sai wajen ƙarfe 10 ta tashi ta yi wanka. Breakfast ɗin da Nene ta kawo mata bata ci ba, doya da ƙwai ne, sai tea da dankali, ta ce ba ta ci, wai amai yake saka ta, don tsirfa wainar fulawa ta ce za ta ci. Haka nan Nene ta fita ta soya mata ta kawo mata, ko kunya kuma ta karɓa ta ɗan tsakura kaɗan ta bar kwanukan nan. Nan ta tsallake ta koma kan gado ta fara danne-dannen waya. Kayanta kuwa nan gefen gado ta zube su, da ta buɗe akwatin za ta ɗauki kayan da za ta saka. Ta saba a gida komai zulai ce ke mata, shi yasa ta tsallake ta bar komai haka. Ƙila tana jiran Nene ko Umma su gyara mata ne, tunda Zafira dai ta ƙara gaba. Zaina kuma tana ɗakin Umma, ko leƙowa falo bata yi ba, Umma ce kaɗai ke zirga-zirga tsakanin falo da kicin. Misalin ƙarfe 12 na rana, Umma ta gama miyar agushinta, sai ta ji kanta na sara mata, sai ta bar ma Nene tuƙa tuwon shinkafar, ta ce za ta ɗaki ta sha magani ta kwanta. Nene ta mata Allah ya ƙara lafiya. Tana zuwa ɗaki ta iske Zaina ta tsira aikin saka mata gogaggun kayanta da jiya mai wanki da guga ya kawo cikin wardrobe. Ta ji daɗin ganinta, ta saki jikinta, yau wace rana Zaina ba ta kuka. Umma ta ce sani da aiki Zaina, ita ma ta yi mata. Wayar Umma ce ta yi ƙara. Zaina na kusa da ita ta miƙo mata tana faɗin Zafira ce. Bayan Umma ta ɗauko sun gaisa, ta ce mata ta isa tun ɗazu, yanzu ma tana cikin makaranta, fatan nasara Umma ta yi mata. Kana suka yanke kira. Toilet Umma ta shiga ta yi wanka, kana ta aiki Zaina zuwa kicin ta ɗauko mata ruwa ta sha magani ta kwanta. Bayan Zaina ta gama jera ma Umma kayanta cikin wardrobe, sai ta rage mata ƙarfin AC, ganin ta fara barci kar zamanta ya dame ta, sai ta saka wani baƙin bel saman baƙar abayar da ke jikinta. Jiki ba ƙwari ta fita zuwa falo, wanda tun zuwanta gidan bata ce ga ranar da ta fita ta zauna a falo ba. Sai da ta leƙa bata ji motsin kowa ba, kana ta fito falo tana kallon ƙofar ɗakin da aka sauƙi Dina. Shiru kamar ba kowa a gidan. Su Saudat suna makaranta. A ɗofane ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon tana raba ido. Ba ta so Dina ta fito ta ganta saboda komai ba sai domin kauce ma haɗuwarsu, domin zuciyarta ba za ta iya jurar ganinta ɗauke da cikin First Love ba. Cikinta ta ƙura ma ido tana jin wani shauƙin sansa na ƙara shigarta da tausayin kanta da na First Love, wanda tana da tabbacin in Umma ta san da wannan cikin ba za ta bar shi ba. Ita kuma mai yunƙurin raba ta da shi sai inda ƙarfinta ya ƙare. Bata ji shigowarsa ba ballantana sallamarsa. Kawai ƙofofin hancinta na shaƙo mata ƙanshin turarensa, wanda ko mutuwa ta yi aka dawo da ita za ta iya shaida mai irin wannan ƙamshin. Cikin mamaki ta ɗago, karab kuwa idanuwanta suka sarƙe cikin nashi. Yana tsaye a gabanta sanye da wasu ubansun American suit ɗin 'yan ubansu masu kalar ruwan toka, ya matse wuyan shi da necktie. Ƙafarsa tana sanye da baƙin takalmi boots, hannunsa kuma sanye da agogon fata na kamfanin Rado. A kallon farko in kai zaka ji kana marmarin ƙara kallonsa saboda yanayin kyawunsa da haiba, sai dai in ka ƙura mai ido zaka fahimci baya cikin cikakkiyar nutsuwarsa. Ya rame, wuyansa ya fito, haka ma fuskarsa, sai idanuwansa da karan hanci. Ƙasumba ta cika mai fuska wanda a baya saje ne kawai zagaye da ƙaramin bakinsa, saɓanin yanzu da ba gyara sai duk ya zama wani iri gashi nan dai. Yau tun safe ya sami kiran gaggawa daga asibiti, wata mata ce za ta haihu kuma jini ya yanke mata. Ya isa ko fara duba patient ɗin bai ba Allah ya yi mata rasuwa, ita da abin da ke cikinta, domin ta rasa jini sosai, abin ya taɓa shi sosai. Haka ya koma ofis ɗinsa ya zauna sukuku, dama jiya kwana ya yi bai yi barci ba. Sallah ya yi, bayan ya idar ya koma tuban ma Allah. Gefe ɗaya ga zulumin maganar Umma Da abin ya kwana a ran shi, kawai ya ji ba wacce yake son gani sai First Love. Agogon da ke hannunsa ya duba, ya tabbatar da yanzu Abba ya tsufa a wajen aiki. Ya yanke shawarar zuwa yau ko ta halin ƙaƙa sai ya ga matarsa, ko da Umma za ta dake shi ne. Shine yana shigowa falon kamar almara ya ci karo da Zaina zaune a falo ta ƙura ma cikinta ido. Farin ciki ya ji shi kansa bai san adadinsa ba, kawai ido ya zuba mata yadda ita ma ta sakar mai nata idanuwan. Hannuwansa na cikin aljihun wandon da ke jikinsa, kallonta yake da wani maganaɗisu tare da santa da ƙaunarta, kallon ban haƙuri, kallon karki bar ni, kallon sha'awa, kewa da kuma muradi. Ita kuma idanuwanta ne suka tara ƙwalla, kallon me yasa ka cutar da mu, kallon tausayinsa, kallon soyayya da ƙaunarsa, kallon girma, ƙima tare da wani kewa wanda bata taɓa tsammanin zai iya faruwa da ita ba. Hannunta kawai ta ji ya kama ya miƙar da ita tsaye, ƙur ta mai da ido tana kallonsa. Ba ta samu zarafin magana ba ta ga ya fara janta suna tafiya, yana riƙe da hannunta. Ganin sun nufi ɗakin Umma yasa ya ƙwalalo ido waje cikin tsaro da rawar jiki ta ce, "Umma." Ya faɗa ba tare da ya waigo ba, sai ya sauya akalar zuwa ɗakin Nene. Kamar wata raƙuma da akala haka take bin sa. Nene da ke kicin ta ji kamar motsi, ta fito kenan ta ga zan riƙe da hannun Zaina sun shige ɗakinta. Baki ta riƙe a cikin ranta kuma sai ta ji daɗi. Cikin sanda ta leƙa ɗakin Umma, ta ganta kwance tana barci. Da sauri ta fito tana faɗin, "Haba, na ji daɗi ya samu lokaci da zai gana da matarsa. Haba, dukkin wani takura ma yaro, kin hana shi kwanciyar hankali," ta faɗa tana ƙyafci. Lokaci ɗaya da komawa cikin kicin ɗin ta ci gaba da abin da take yi. Suna shiga ɗakin Nene ya saki hannun Zaina ya murza ma ƙofar ki. Cikin rashin fahimta Zaina ke kallonsa. Kafin ma ta samu zarafin magana ta ji ya faɗo jikinta cikin wani irin runguma mai ƙarfi ya rungume ta, saura kaɗan ta faɗi. Da ƙyar ta iya daidaita kanta bayan ta saka hannu ta dafa gefen gado Nene. Irin yadda ya saka ta a cikin ƙirjinsa ya ba ta tsoro. Matsi ta yi ya ƙanƙame, kawai ta ji yana sakin numfashi sama-sama kamar wanda zai shiɗe. Kansa yake tusawa cikin wuyanta yana ƙara ƙanƙame ta kamar zai maida ta cikin jikinsa. Tana jinsa kuma ta fahimci komai. Ban haƙuri da yarensa numfashinta take son fusga. Ganin ya matse mata wuya yasa ta fara mutsu-mutsun ƙwace kanta, amma ya ƙi sakinta sai ma ƙara riƙe ta da yayi kamar akwai wanda zai ƙwace masa ita. Ganin ta kasa ƙwace kanta ne yasa ta rabu da shi kawai, amma zuwa lokacin ita ma rauninta ya bayyana. Hawayenta kaɗai ke zuba daga ƙwaryar idanuwanta. Sai dai suka shafe wajen mintuna 10 a haka, kana ya sassauta riƙon da ya yi mata kafin kuma ya sake ta. Lokaci ɗaya yana kallon ta yadda hawayenta ke zuba, shi ma kukan zucin yake domin idanuwansa sun kala sun yi jajir kamar garwashin wuta. Tattausan tafin hannunsa ya sanya ya ɗauko mata hawayen, cikin wani raunin murya yake faɗin, "Haba First Love, me na yi miki da zafi da yasa kika tsane ni haka? Kin manta ni da ke mun faɗa juna kafin ɗayan mu yayi ma ɗaya laifi mun riga da mun yafe mai, amma why kike azabtar da ni alhalin kin san duk duniya ba wacce nake so da ƙauna sama da ke?" Ya faɗa yana riƙe da fuskarta da hannuwansa duka. So take ta buɗe baki ta ce me ita wacce kai ma cikin fa ba son ta kake yi ba, sai dai kuma ta kasa, bakin ta yi mata wani irin nauyin da ta kasa furta komai. Rintse ido ta yi, hawayenta na zuba kawai. Cikin fitan hayyaci ya jijjiga ta yana faɗin, "Ki buɗe idanuwanki ki kalle ni, ki ga yadda na koma saboda rashin ki. Duk na rame na lalace wallahi First Love, in baki dawo gare ni ba kina gab rasa ni, kin ji ma na rantse miki." Da sauri ta buɗe idanuwanta tana kallon shi, idanuwansu suka narke cikin na juna. Cikin wani yanayi ya ci gaba da faɗin, "Na san zuciyarki na cike da tsanata kan abin da na aikata ko? Me zan ce miki First Love, wallahi tallahi har ga Allah ke kaɗai ce macen da nake so, kuma ke kaɗai na yi burin ki zama matata. Dina tana cikin ƙaddara ta ne, amma ita kanta ta sani ban taɓa son ta ba. Ke nake so, ke nake kallo a matsayin mace, ke kaɗai ke saka ni kukan jin daɗi First Love, wallahi bata fi ki komai ba, kin fi ta komai, bata kai ki ba. Dan Allah First Love, kada ki dubi tarin laifuka na ki yanke min hukunci. Dan Allah ki yi haƙuri, kada ki bari ummanki ta raba mu, please." Ya faɗa kwarmin idanuwansa na cikowa da hawaye. Tuni Zaina ta saki kukan da take riƙewa tana neman duƙewa a ƙasa saboda kuka. Ya saka hannuwansa duka biyun ya tare ta, lokaci ɗaya ya saka ta cikin jikinsa. Sai ji ta yi ya tallafo kanta, idanuwanta ta ƙara rintsewa saboda jin yadda ya saka bakinsa yana lasa hawayenta kafin ya dire bakinsa kan leɓenta yana sokin cikin ƙwarewa da kuma rawar jiki, kamar yadda ita ma Zaina jikinta ya fara wani irin rawa.
Kana ganin su ka san gaba ɗayansu suna cikin wani yanayi. Ba tare da ta sani ba ta buɗe baki ta yi ihu, ta ji ya zura harshensa cikin bakinta, ya fara mata wani irin sumbar da bai taɓa mata ba. Yawo kawai yake da harshensa, lokaci ɗaya yana ƙara riƙe ta gam a cikin jikinsa. Ganin tana neman faɗuwa, amma duk da haka jikinta ba ƙarfi, sai ta ƙara yin wani luwu, amma haka ya bi ta suka tafi suka zauna saman kafet ɗin ɗakin Nene. Yana ƙanƙame da bakinta gam, yana mata wani irin sumba, yana kuma kallon idanuwanta cikin wani shauƙi. Ya damƙe bakinta, ganin bata iya ƙwace kanta yasa kawai ta sakar mai ragamar komai. Ganin ta sake ne yasa ya saka hannu ya janye mayafin da ta yane kanta da shi. Kalaban da ke kanta suka zube, duk da kitson ya tsufa domin tun kafin faruwa hakan ta yi shi, amma kuma tana wanke shi saboda ya yi mata nauyi, har wani tashin tashin warin dauɗa yake yi, amma shi bai damu ba, sai ma shinshina kanta da ya fara yi da hancinsa, amma ya kasa sakin bakinta sai da ya ga dama kana ya saki bakin nata bayan ya ja leɓen nata kamar zai tsinka mata shi. Ƙirjinsa kawai ta faɗa tana mai da numfashi, shi ma sai da ya rungume ta yana mai da numfashi, lokaci ɗaya yana shafa bayanta zuwa ƙugunta. Ƙoƙarin tashi take daga jikinsa, ya ƙi sakinta, sai kawai ta shammace shi ta tura shi baya, yayi kamar zai faɗi. Ta fusge kanta ta miƙe da sauri, shi ma ya miƙe ta duka za ta ɗauki mayafinta, ta ji hannuwansa dumu-dumu kan bobs ɗinta, ya riƙe da ƙarfi yana wani matsawa cikin ƙwarewa da kuma wani irin muradi mai girma. Miƙewa ta yi tana ƙoƙarin ƙwace kanta, amma sai ma ya samu damar saka kansa tsakanin wuyanta, lokaci ɗaya yana matsan boobs ɗinta da ƙarfi. Kuka kawai ta fashe mai da shi har muryarta na fita. Ita tsoronta ɗaya kada Umma ta zo ta gansu, me za ta ce mata? Umma ba za ta ƙara yarda da ita ba, ga kuma abubuwan da yake mata suna rikita ta. So yake ya sake ta amma ya ƙi sakinta har sai da ya ƙara kai ta ƙasa. Bata farga ba ta ga yana ƙoƙarin zare mata rigar jikinta, kana ta daddage ta gantsara mai cizo a ƙirjinsa, wanda ya sa ya sake ta da sauri. Ganin ya sake ta, ta yunƙura ta tashi da uban sauri, ta rarumi mayafinta ta koma gefe tana kuka, wani kuka mai tsuma zukatan mai sauraro. Inda ta cije shi ya shafa yana mata wani irin kallo kafin ya ce, "Baki taɓa min irin wannan cizon ba, First Love, zo ki ta cizo na in dai zaki huce, kuma ki biyo ni mu koma gidanmu," ya faɗa yana miƙewa kamar ya kamo ta. Ta yi saurin ja baya tana wani irin kuka. Ƙura mata ido yayi kafin ya miƙa mata hannu yana faɗin, "Taho, taho First Love, kar ki ƙi tahowa gare ni, taho mu koma gidanmu. Na yarda muna zuwa gidanmu ki kulle ni a cikin ɗaki na ki ta duka na har sai kin huce. In dai za ki bar ni kuma ki zauna da ni, na yarda na amince," yake faɗa kamar ya yi mata kuka. Tana kallon shi tana ja da baya cikin kuka da tausayinsa take faɗin, "A ba zan iya ba, ba zan iya ba," ta faɗa lokaci ɗaya tana juya ta buɗe ƙofar toilet ta faɗa. Da sauri ya bi ta, sai dai ya yi rashin sa'a ta riga ta saka maƙulli. Jikin ƙofar ya tsaya yana ta ƙwala mai ta kira. Ta mai banza ta silale nan ƙasan toilet ɗin tana sakin kukanta. Ba za ta iya bin sa ba, ba don saboda laifinsa ba, sai domin Umma uwa ce wacce ta yi mata dukkan halarcin duniya, ba za ta iya watsa mata ƙasa a cikin idanuwanta ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.